Kila a zaton mutane ba a iya komowa in an mutu.
Eh, haka ake zato.
Kafin alkiyama.
Eh, haka ake zato.
Ba haka ba ne.
Allah ya gafarta mana.
Ana iya komowa.
Wane mutum?
Allah yana iya komo da mutum bayan ya kashe shi, ya komo duniya ya rayu. Ya kuma yi
Wane mutum?
Tun daga al'ummatan da suka gabace mu har zuwa kan kuma Sayyidina Rasulullahi, har yau ɗin nan akwai waɗanda bayan Allah ya kashe su yana sake raya su.
Wata sabuwa.
Tsilla tsilla. Gashi nan a mu'jizar Sayyidina Isa, wa uhil mauta
Ba da bi iznillah.
Bi idhnillah, ina raya matattu da izinin Allah. Raya sai ke su komo su ci gaba da rayuwarsu. Ba rayawa a tashe ka da kabari a yi magana da kai sannan ka koma ka mace ba. Rayawa ta sosai. Eh, ka komo ras da kai. Ga Annabi Musa kafin Annabi Isa ɗin. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum La'allakum tashkurun.
La'allakum tashkurun. Haka yake.
Lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga zaɓaɓɓun mabiyansa, lokacin da suka yi masa wannan kangara, suka ce su fa ba za su ba da gaskiya ba saboda shi ba fa, duk wata mu'jiza da zai zo musu da ita, ya zo da hannu, ya zo da sanda, ya zo da me, suka ce to mu fa lan numina laka, in dai dan ta kai ne, duk abin da zaka gwada man nan mu'jiza ba za mu ba da gaskiya da kai.
Ya musu kaɗan.
Abu ɗaya za ka yi mana mai imani da kai. Suka ce ka je ka nuna mana Allah ƙarara.
Wai wai, subhanallah, subhanahu.
Shi ne ya tafi da su zuwa gani da Ubangiji tabaraka ta'ala. A can ne aka yi ganin da shi a gabansu. Da suka ji zancen Allah shi ne suka yi wannan kangara, suka ce a to ai su hatta sun ji zancen Allah su ba za su ba da gaskiya ba sai sun gan shi ƙarara. Ubangiji ya ce maka saukan musu da tsawa, a take aka kashe su, kuma aka yi musu abin da ba haka ake wa sauran waɗanda ake kashewa ba. Su sai ya zama aka wanzar da wa'ayinsu a lokacin da ake kashe sun, suna ganin ana kashe sun, suna ganin sanda suke mutuwa. Shi ne ce wa antum tanzuruna. Ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Bayan Allah ya kashe sun nan su 70 ɗin nan, a lokaci guda Allah ya sa tsawa ta kwarma, duk suka shiɗe suka tafi lahira. Shi ne Annabi Isa, Annabi Musa ya yi kururuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ce Ubangiji, ai ina ma da kafin na zo ganin nan da kai ya zama daga ni sai su ka kashe su, ina ma tun suna a can cikin sauran 'yan uwansu ka kashe su. Ubangiji, yanzu me zan je na cewa da Banu Isra'ila kuma? Yau Allah shagwaba. Shi ne Ubangiji ya saurari shagwabar ta Annabi Musa, shi ne ya tashe su. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Aka raya su, suka koma suka dorar da labari.
Na'am.
Ai koma suka yi suka ci gaba ɗayan 70 nan, ci gaba suka yi da rayuwarsu ras. A wani ƙaunin ma ba'athnakum ana cewa ma ba raya su kurin aka yi ba, kuma aka ma ba su matsayin annabta, kowane ɗaya daga cikinsu Allah mayar da shi annabi.
Ha, mamakin baiwa.
Shine ma'anar ba'athnakum ɗin a wata fassara.
Ma aksar na wala.
Wannan nan kaɗan ga karamcin Allah bayan da Allah bai iya ba. Wataƙila wani ya jawo aya ce ai Allah yana cewa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Wannan aya Mafi yawan malamai fassarar da suka yi mata cewa haramun ɗin nan wato hatman ko hatmun wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, wato hatmun ala qaryatin ahlaknaha, wato tilas mun rubuta kanmu cewa dole duk wata alƙarya da za mu halakar da ita ba za mu halakar da ita ba sai annahum la yarji'una, sai mun tabbatar cewa ya tabbata a sanin mu cewa ba za su komo kan hanyar gaskiya ba, ba za su musulunta ba, ba za su yi imani ba. Don haka Allah ya rubuta kansa wannan tilas cewa ba zai halakar da wata al'umma ba sai ya a saninsa ya tabbata cewa wannan al'ummar da ya halakar babu wani wanda zai musulunta a cikinsu.
Kenan.
Amma in a saninsa akwai a cikin tsatsansu ko a cikinsu su akan kansu ƙwaya guda wanda zai musulunta, to ba za a yi musu wannan ƙare dangin ba. Shi ne ke cewa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una, wato haramun ala qaryatin idza aranna, wato hatmun ala qaryatin idza aranna ihlakaha annahum la yarji'una ila al-huda ko ila.